Tsawon sama da shekaru 60, tambayoyi da dama na yawo a zuciyar Juliana Lumumba, 'ya ga marigayi jagoran gwagwarmayar ƙwatar 'yancin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo Patrice Lumumba. Juliana kan tambayi kanta, wa ya taimaka wajen kisan mahaifinta? Shin Amurka ta taimaka wajen halaka shi? Mai Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kan kisansa, kasancewar na ƙarƙashin kulawarta yayin da aka yi masa kisan gillar? Waɗannan tambayoyi ne na siyasa masu sarƙaƙiya, kuma Juliana ta sha alwashin ba za ta gajiya ba har sai ta samo amsoshinsu. A cewarta, ba za ka taɓa zama jinin Patrice Lumumba ba tare da ka kasance mai jajircewa a rayuwarka ba, ko kuma ya yi tasiri a rayuwarka. A ranar 30 ga watan Yunin 1960, Lumumba ya karɓa wa Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo 'yanci daga Turawan mulkin mallakar ƙasar Belgium. An zaɓe shi a matsayin Firaminista na farko. Sai dai watanni 6 bayan nan, aka yi masa kisan gilla shi da wasu mataimakansa biyu, ƙarƙashin jagorancin wasu jami'an ƙasar Belgium. Daga bisani wani jami'in ƙasar ta Belgium, Gerard Soete, ya daddatsa gawarwakinsu tare da narkar da su da ruwan acid. A wata hira da kafar yaɗa labarai ta ARD ta Jamus ta yi da shi a shekara ta 2000, Sartre ya bayyana cewa ya tafi da haƙoran Lumumba guda biyu tare da ɗaga su ya nuna su ga kyamara cikin alfahari. Babban abin baƙin ciki da ya tsaya a ran Juliana. Ko da yake a shekara ta 2022 Firaministan Belgium na wancan lokaci Alexandre De Croo ya mayar da haƙoran Lumumba ga iyalansa tare da bayar da haƙuri. Sai dai a hirarta da tashar DW, Juliana ta ce ba magana ce ta bayar da haƙuri ba.
It's not a problem of apology.
Ta ce a'a, ba matsala ce ta bayar da haƙuri ba, matsala ce ta sanin gaskiya. Ina son in san gaskiyar abin da ya faru kuma zan ci gaba da binciko ta. Mun san gaskiyar wasu abubuwan da suka faru daga kwamitin da aka kafa kan binciken kisan gillar, sai dai ba duka ba. Mun san ba wai kawai an kashe mahaifinmu ba ne, a'a, an kashe shi aka binne, sannan aka haƙo shi aka daddatsa shi, aka kuma ɗauki wani ɓangare na jikinsa. Ga mutane da yawa shine Firaministan farko na Congo kana gwarzonsu, amma gare ni mahaifina ne.
But for me, he's my father.
Ko da aka tambaye ta shin tana ganin za a iya sanin gaskiyar abin da ya faru, Juliana ta ce abu ne mai wahala a harkar da ta shafi siyasa. Ko da yake ta ce cikin mutane 12 da ake zargi da aikata kisan, mutum guda ne ya yi saura da ransa, guda 11 sun mutu. Sai dai ta ce
No one has been
babu wanda aka ɗora wa alhakin kisan gillar, ba a ɗora wa Belgium ko Turai ko kuma Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ba, haka ma ba a ɗora alhakin akan fari ko baƙi ba. Kowa dai ya yadda an aikata kisan gilla kuma babban laifi ne, amma babu wanda ya yi kisan.
There is a crime, but nobody has done it.
Juliana ta bayyana cewa tana tuna sanda ta bar gida ta nemi mafaka a ƙasar Masar a lokacin da aka sanya mahaifinsu ƙarƙashin ɗaurin talala, duk da yake ta sanar da cewa sun ji daɗin rayuwar da suka yi a Masar ita da 'yan uwanta, kafin daga bisani mahaifiyarsu da ɗan autansu su isa Masar ɗin bayan an halaka mahaifinsu. Sai dai ta ce ta koma gida Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo tun a shekara ta 1994.